Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni, wanda kuma shine karo na farko tun bayan hutun azumi da muka tafi, inda kuma kai tsaye za mu tsunduma a cikin filaye mabambanta inda aka fafata wasanni da kuma wasannin da za a fafata. To, daga cikin wasannin dai da aka fafata akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ɗanbarai United FC da ta samu nasara da ci 3-1 a hannun Gyaranya FC, kuma ɗan wasa Bagiyo Misiya da ɗan wasa Sayyidi su ne suka jefa ƙwallaye guda uku. Ita ma dai a gasar nan ta Alat Foundation, Alat Foundation ɗin sun tashi wasa 1-1 su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Touching Stars Sabuwar Gandu. Sai kuma wasan sada zumuncin da za a fafata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tudun Murtala Selection za su fafata da Police Academy da misalin ƙarfe 1:30 na yamma a filin wasa na Police Academy ɗin a ranar Juma'a. FC New Eleven dai ita ma ta fafata da FC Zumunta Dawaki da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. To, idan muka je ga gasar Tofa Premier mako na biyar, wasannin da aka fafata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Proline ta casa Babba Rangers Ɗorayi da ci 4-0, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Municipal ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Line da ci 4-1. To, masu kallon mu, a nan za mu dakata da kawo muku labarukan da muka zaƙulo muku a filaye mabambanta da ke nan gida jihar Kano. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Dala 88.5 FM asali.